أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai girma, mai tarin daraja, mai ɗimbin albarka. Wanda a daidai wannan lokaci muna gudanar da karatuttukan mabambanta kamar yadda muka saba kawo muku shi cikin wannan gida na Kogin Asiri TV insha Allahu. Wanda idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai girma mai albarka na Kogin Asiri, ka danna subscribe insha Allahu da liking da share na wannan bidiyoyi su isa inda ba su je ba, su kuma wuce inda suka kai, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wanda yan uwa muna ta yin ƙurirrika saboda ganin hidindimun sallah da waye da waye, yunƙurin mu ta danno muku manyan gaggan asirai na ban mamaki. To amma yanayin ne uzururrukan da lokutan sun yi sai a hankali. Insha Allahu matuƙar kun kama duk abin da muka sake kun yi aiki da shi, insha Allahu za ku ga biyan buƙata bijahi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To yan uwa, har ga Allah, ina macen da miji yake ba ta wahala, ko wanda ubangidansa yake ba shi wahala, ko makamancin dai haka. To insha Allahu wannan sirri mai girma mai albarka na Kogin Asiri TV da muke kawowa, in dai ka yi searching ɗin wannan gidar, duk inda kake a faɗin duniya za ka ga sirrin daidai wanda za ka aikata ko kuma wanda za ka sa a aikata maka. Saboda mutane da dama za su ji sirri ba za su iya aikatawa ba, ko kuma yanayin uzururrukansu da lokutansu ba zai bari su aikata sirri ba. Wa'ansu suke mana magana, muke aikata musu sirri bisa yarda, bisa amana ƙwarai da gaske. To Ubangiji Allah ya bar mu kan gaskiya da amana, kuma ya ci gaba da ba mu daman fito da sirrika mabambanta cikin wannan gidaje masu albarka saboda taimakon al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah wannan sirri na Shakka Dattijo ana yin mallaka da shi ta fuska biyu. Ana ɗaukan yasin ne wanda suke ce mata yasin mai almakashi. Insha Allah yasin ce da yasin mai rubas kai, yasin mai rubas ake ɗauka da ita kullum bakwai, kullum bakwai kwana 3. In mutum yanda yana da ƙarfi sosai kwana 7, amma kullum sai an yanka, kullum sai an yanka. Wallahi aka tabbatar da wannan yasin ɗin, ana shafa turaren Shakka Dattijo, ana yin wannan yasin ɗin, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mallaka, in dai ita ce damuwarka, in dai ita ce matsalarka, to fa zance ya ƙare. Abin da kake nema ka samu ƙwarai da gaske. Dan in dai mallaka ce, juyo da hankali, rinjaye, shari'a, kashe magana, kai wannan sirrin, kai kowace buƙata ce da kai a duniya, ka aikata wannan sirrin da muke gaya maka a yanzu. Kakarka ta yanke saƙa, matsalarka ta warke. Eh, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Eh, don wannan sirri mujarrabi ne, gwadajje ne, bijahi sayyidul wara. Eh, wannan sirri ne na mallaka. In dai an yi ta kullum bakwai yasin mai rubas, yasin Alƙur'an Hakim har zuwa mubin na farko, sai ka dawo ki sake dawowa farkon yasin ka ɗauka ka je mubin ta biyu, ka sake dawowa farko ka ɗauka ka je mubin ta uku, ka sake dawowa. In ka sake ɗaukowa da yasin sai ka je mubin ta huɗu, sai ka sake dawowa ka ɗauka ka je mubin ta biyar, sai ka sake dawowa farkon yasin ka ɗauka ka je mubin ta shida, sai ka sake dawowa ka ɗauka ka je mubin na bakwai, sai ka sake dawowa, sai ka zo kuma ka ƙarasa har ƙarshen yasin. Ka yi ɗaya. To kullum sai an yi bakwai. In dai mallaka ne malam, wayyo Allah, ko ubangida, ko saurayi, ko budurwa, ko samari, saurayi zaki mallaka, ko miji, ko ubangida, wayyo Allah. In dai wannan yasin ɗin ne kawai ba jira. Eh, ba jira kawai. Eh, ba jira insha Allah. In dai ka riga da ka aikata ta kawai zance ya ƙare. Matsalar kawai a ce ba kai ba. Amma in dai ka yi wannan, yankan wuƙa sunanta, wallahi yankan wuƙa sunanta, ga haɗe da take da mustajaba. Duk akan buƙatar da kai a duniyan nan sai Allah ya biya. Amma dai wannan na fitar da ita saboda ɓangaren mallaka. Mallaka yana ba wa mutane wahala malam. Wallahi tallahi. Yau da yake ba mallaka ne ke ba da wahala ba, wallahi tallahi malaman ne. Wancan ya je a karɓi kuɗin shi, wannan ya je mu karɓi kuɗinsa, duk ɗaya muke. Hali ne yake bambanta mu, duk sunan mu ɗaya. To amma mu almajirai ne, mu almajiran ne, su ne malaman. Muna fatan Ubangiji ya tsarkake mana zuciyarmu, ya bar mu tare da al'umma da gaskiya da amana. Muna fatan yadda muka taso cikin gaskiya da amana kuma ya samu ɗore a haka. Allah Ubangiji ya hane mu saɓa maka, Laifuffukanmu na fili da na ɓoye Allah ka yafe. Al'umman Annabi da suke ɗaukan dukiyarsu ba wai don ba sa so ba, suna so su ba mu yi musu a roƙon Allah, ba wai don su ba za su iya ba. Allah ka ci gaba da biya musu buƙatunsu, da al'umman Najeriya, ƙasarmu, da kuma al'umman duniyar musulunci baki ɗaya. Muhimmin al'umman Saudi Arabia, muna jin daɗin alaƙa da ku, kuna ɗaukan mu da muhimmanci da mutunci. Da al'umman Nijar, Ghana, Togo, Kamaru, Libya, gida. Ga al'umman Faransa, Pakistan, Germany, ba dai ma ce muku komai sai dai Allah Ubangiji duka ya biya mu